Bismillahir Rahmanir Rahim. Nata Kishin kashi na 38. Kasa kwanciya Abba yana tunanin abin da ya gani a ɗakin Hajiya. Kokunan kai ne na mutane, ta musu wani ɗori-ɗori, ta yafa musu yadi. Ga wasu kokuna da wani abu a ciki kamar jini, kuma ga ta tsirara tana zagaye ɗakin da kasko tana surutai. Allah ka ƙara shiryar da mu, ka tsare mana imanin mu. Tashin hankalin Hajiya Afiya bai hana ta buɗe jakarta ba, ta ɗauko wani kan ƙwarangwal ɗin kifi an zagaye shi da wani jan ƙyalle, an caka wuƙa a kai. Fitowa tayi ta nufi bayan gidan tana haska hanya da fitila. Tun daga nesa Zulaiha ta hango ta. Da sauri ta je ta ɗau ƴar keypad ɗinta ta kunna fitilar ta bi ta. Rasa ya za ta yi ta ga me take yi, kawai ta kira wayar malam. Yayi mamakin ganin mai kiran, don haka sai ya ɗaga. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Baba, kaga ummanmu a wannan daren ta fita da abu a hannunta. Na rasa me za ta yi, kar ta cutar da wani don abbanmu ya sake ta a daren yau." Cikin kwantar mata da hankali ya ce ta sa ido ta ga me za ta yi. In ta ga tana haƙa, to in ta tafi ta cire ta buɗe abin ta ƙona. To, ta ce, sannan ta ƙara lafewa a inda take. Ai kuwa haƙar tayi ta sa abu ta rufe har da tattakawa, sannan ta bar wajen. A guje ta fito ta je ta haƙe da hannun ta baiwar Allah, duk ta ji ciwo amma a haka ta ciro. Wani murgujejen kan kifi ta gani, fuskarsa abin tsoro kamar ba kifi ba. Ɓoyewa tayi ta koma ciki. A lafe ta shiga ɓangaren Momi da bata nan, ta shiga kicin ta buga kan kifin da ƙasa, sai gashi ya fashe. Wani wari ne ya doke ta, ga wani abu kamar kwatami a ciki. Dunƙulallen abu ya faɗo, ta ɗauka ta buɗe, sai ga wata fata kamar ta jaki an nannaɗe wata takarda a ciki. Duk warin da fatar take a haka bare cikin tashin a haka ta ɓare, cikin tashin hankali take har da haruffan jiki. Yarwa tayi ta fashe da kuka, kashe Abba kenan umman su zata yi, me ya mata? Tashi tayi da ƙwarin gwiwa, bata ƙona ba, ta tattara ta sa a leda, sannan ta fito ƙarfe 2 a sannan. Wajen gate ta je suna ta zagaye a gidan, tace Abba ya ce a kai ta gidan malam. Sanin halin da ake ciki yasa ɗaya ya ciro mota ya ce ta shiga. Har ƙofar gidan aka kai ta, ko tsoro bata ji ba. Dama akwai hasken wutar lantarki. Bubbugawa tayi, malam na zaune a tsakar gida bisa tabarma yana jan carbi. Dan tunda Ummi ta ɓata bai kuma bacci ba. Kullum yana faɗa wa Allah ya ƙara ya kare ta, ya sa ta faɗa hannun nagari. Bugun da yayi ji ne ya bashi mamaki, don haka yana tambayar waye, tace ni ce baba. Buɗewa yana faɗin, Zulaihat ke ce? Ba dai abun ne yayi tsamari ba. Shigowa tayi soro tana hawaye ta miƙa mai ledar. Gashi baba, gara ka gani ka san ta meye ka ƙona ni. Ni na koma don kar ta gane ni bana nan. Amsa yayi, Allah Ubangiji ya miki albarka ya kare ki, kuje sai da safe. Fita tayi tana sharar ƙwalla, sannan ya rufe ƙofar ya koma ciki. Kaf tashin an gidan yayi ya nuna musu me ke faruwa. Sawa Momi yayi ta ƙona, ta ɗauki komai a wayarta sannan aka ƙona. Tashin hankali, tsabar wari, sai da suka gudo ɗaki aka datse ƙofofin. Washe gari a wani takame ta tashi don ta san yau mai gidan bai wuni duniya ba. Zata hau kan dukiya ta tumurmusa, ta san ba wanda ya san ya sake ta. Wanka tayi ta sa kaya na hajiyoyi sannan ta nufi ɗakin shi. Zulaiha da ta hango ta ce ta fito da gudu. Umma, ina zaki kuma? Wajen ubanki zani. Wani abu mai ɗaci ta haɗiye tana ƙoƙarin hana hawayen idon ta zubowa. Me zaki masa bayan ya sake ki? Wani ras gabanta ya faɗi. To ya akayi suka sani? Ko dai har ya zai yi mata ko dai har ya faɗa kenan zai yi mata buƙulun cin gado. Hararta tayi, matsa min a nan ko na make ki ki mutu. Cikin wani irin zafi da ɓacin rai Zulaiha ta ce, to sai me? Ai ba a kaina kika fara ba. Wannan ba matsala bace, tunda shima wanda ya ajiye ki baki duba girman aurensa da ƙimarsa ba. Kika tilasta shi ya aure ki. Kika yi niyyar kashe shi. To wace ni dan kin kashe ni? Ja baya Iya tai cikin tashin hankali ta fara ɗura mata ashar tana yowa kanta zata shaƙe ta. Aka janye ta. Wanda yake gabanta ta ɗaga kai ta kalla. Oho, kai ne isasshe? Kai baka shiga duniyar ba ashe. Wani kallo ya mata. Kin manta me na gaya miki? In na shiga duniya to ke kuma zaki bar ta ne. Baya sai tana mai wani irin kallo sannan ta daki ƙirjinta. Ai ni Afiya na ci dubu sai ceto. A'a, kin dai ci 999. A cin na dubun taki dubun ta cika. Aka bata amsa a bayanta. Juyawa tayi ta ga waye wannan, sai ta ga Momi. Hannu ta ɗora a ka. Na shiga uku ni Afiya. Wannan wace irin masifa ce? Sai da kuka kuma dawowa gidan nan? Murmushi Momi ta mata. Ai mu nan da kika gan mu, kariyar Allah ce take bibiyar mu. Babu wanda ya isa ya ce ba za mu taka ƙasa ba. Kuma Ibrahim na nan lafiya, mun tone mugun nufin ki mun ƙona. Kalla can ga mutum nan mai lafiya nan gani nan bari. Don haka a zo a fice, dama an sake ki. Kuma siƙau aka auro ki, kuma siƙau zaki koma. Wata dariya ta saki tana nuna su. Ku zauna, ku zauna, zan fita amma zan dawo, duk sai na kashe ku. A gabanta Aliya ta tsaya tana kuka. Muguwa dai, kuma insha Allahu Umma ko jikokin jikokinmu muna musu addu'ar kar su yo ko ɗigon halinki. Kin cuce mu, kin cuci mutane da yawa. Allah ya saka musu. Janye ta Aliyu yayi, ki shiru. Kowa a duniya abin da ya shuka shi za ya girba. A gabansu ta koma ciki ta fito da kaya tana ta dariya. Ku shirya zan dawo. Fitowa tayi a gidan da gudu, su Aliya suka nufi Abba suka rungume shi. Shi kanshi ya kasa kataɓus. Yau ji yake kamar an mai gafara. Ciki duka malam ya sa aka shiga, sannan ya ce a binciki ɗakinta. Akwai abubuwa da yawa, a fito da su a ƙona. Haka aka yi, wani abun in an ciro sai ka gudu in matsoraci ne kai. Kaf aka ƙona, sannan aka sa almajirai suka taru a gidan aka yi ta sadaka. Bayan shekara ɗaya babu wanda ya samu nutsuwar zuciya domin ko Ummi bata nan. Sadiya ta haihu ɗanta Yakubu, sai Safiya mai Ahmad, sai Bilkisu mai ɗa na biyu Ibrahim. Dukkan wannan ƙaruwa da aka samu kamar zaman makoki ta zama, dan da an haɗu za a fara kuka. Anty Ruƙayya ma da tsohon ciki ta dawo, amma sun gama can sun dawo nan gaba ɗaya. Yanzu ita ce bata haihu ba. Momi kuwa Aliyu ya zame mata tamkar ɗan goye, kullum shi da su Aliya kuka. An rasa waye namijin a cikinsu. Sai dai ya kammale ya zama babban mutum, ya ƙara ƙwarjini. Rashin kuzarin nan duk ya gudu ya fito a Aliyunsa na ainihi. Hajiya Afiya da uwarta kamar sa ga hanjin juna. Kullum a bala'i, gashi kaf ƴaƴan ba mai zuwa inda take, yanzu ma bata da komai. Ta zama matsiyaciya sosai a unguwar da suke, an maishe su mujiya. Aliyu, wai da gaske kake ba za ka cire wa kanka damuwa ba? Ko so kake a kuma maka wani aikin ƙwaƙwalwar ne? Ɗago kansa yayi da idanunsa da suka yi jajir ya ce, wallahi Momi na kasa jurewa ne. Kullum Ummi na tsaye a raina da idanuwana. Zama tayi kusa da shi tana dafa shi. Na sani Aliyu, kaga yadda Allah, kaga yadda ya yake murna ka dawo da kuzarinka, to so kake kuma damuwar ta ƙara dawowa in ta ganka a wannan halin? Kai ya kaɗa, to ka ƙara daurewa kamar yadda ka yi a baya. Bi'iznillahi muna zaune Ummi za ta zo gare ka. Allah ya sa Momi, ya faɗa muryarsa na rawa. Wai Umma, wancan magen wa take ta wa albarka ne haka kamar ita ta haife shi? Ashe dama ta san Allah? Salisu ne da ke zaune bisa tabarma yake tambayar Rabi. Kai dai bari Salisu, ai Mari ta haɗa abin kunya har ƙarshen rayuwarta. Wai fa Badariya da ta ɓatar da Ummi take ta yabo. Yanzu tun iyayenta ba su fahimci komai ba har sun fahimci irin murnar da take. Wata shegiyar dariya yayi. Bar ta Umma, da ita da Badariyan sai na daba musu kaifi a maƙoshi na aika wa Ubangiji su Walakiri su casa su saboda wannan munanan halayensu. Bar su Salisu, ai duniya ta fi bagaruwa iya jima. Jiya ina jin Mari tana cewa mahaifiyar Aliyu ina har shi har.
Ina har shi an ɓatar, yanzu wannan ya kyautu. Share share ta Umma. Dama ina so na miki wata magana amma ina jin kunya. Haba haba Salisu, wace magana ce? Mu je ɗaki kar su O'o su ji. Tashi tai tana hararar Mari. Ke ma taso Umma Lubabatu, ai ku ne iyayena. Tashi tai, to har da ni Salisu? Gani to. Suka shige ɗaki. Tsaki Mari tai, munafukai duk zan yi maganin ku ne. Ai ni Badariya da zan ganta har goyo sai na yi mata. Ba gashi ba yanzu da ta ɓatar da yarinyar malam na samu kuɗi ba. An ce ita tauraruwa mai wutsiya ce amma kowa ya ƙi yarda. An ce ita tauraruwa mai wutsiya ce amma kowa ya ƙi yarda. Ai ni gashi nan yanzu na shaida. Allah ka nuna min Badariya na mata godiya. Ta faɗa tana wata dariya. Suna shiga ɗaki ya zauna a ƙasa yana cewa, ni ma fa an bani yarinya kuma an ce na turo. To wa zan tura, ko ku za ku je? Guda suka yi a tare Lubabatu ta ce, waye ya ce ma ana tura mata? Ka je kawai ka samu malam baba. Malam ba fa babanka ba, malam baban su Ummi. Ka gaya masa in ya amince sai ka raka shi a yo magana. Kaga saura wata 3 bikin su Hauwa, sai a haɗa a yi da naka ko? Dariya yayi tau-tau Umma Lubabatu, zan je anjima amma sai na yi wanka ko? Eh hakan yayi, Allah ya sanya alkhairi. Amin ya ce ya tashi ya fito. Mari ya kalla tana nan ƙuri tana kallon ƙofar ɗakin. Buta ya saita kamar zai wuce ya harba mata ita sai a bakinta. Ficewa yana faɗin, mage kawai zan yi maganin ki ne. Su Rabi ne suka fito suna hira ƙasa-ƙasa da tafawa. Allah ya isa mallake mini ɗa da kuka yi. Wani irin kallo Rabi ta mata. Ai ni in kin ga an mallake abu to mai muhimmanci ne. Ke me yasa baki mallake ɗin ba ko ki ƙwace tamu mallakar? Ai ku zuba ido duk sai na sa Salisu ya daina kula ku. Muna jira faɗin Lubabatu. Gidan Safiya. Dawowarta kenan daga ofis ta samu Hanan a ƙofarta. Da sauri ta ɗauke ta ganin kamar tana kuka. Hanan, me kike a nan, ina Momi? Kwaɓe baki tayi. Ta tafi unguwa, ina jin yunwa. Ƙofar ta ta tura ta shiga tana sallama. Mai aikin ta ke mata sannu da zuwa. Yauwa uwani, ba wani kwaf da cokali. Ta faɗa tana ajiye jakarta. Ta ajiye Hanan sannan ta sako ɗan bayanta don ita bata yarda da gayun ɗaukar ɗa a towel ba. Ana galgal da shi duk yaro ya bi ya gaji. Da sauri ta kawo mata ta wuce dining tana ɗauke da ita. Cornflakes ta haɗa mata ta bata da kanta ta sha. Ta ƙoshi sannan ta sauka a kujerar ta taho kan kushin tana hayewa wai za ta ɗauki Arif mai wata 3. Dariya mai aikin ke tana, Hanan, ta ya za ki ɗau wannan da ya fi ki kauri? Anty Safiya ta yi dariya. Barta inda rabon su faɗi ai shi kenan. Dadinsu ne ya shigo da sallama. Da gudu ta sauko sai kuma ta koma. Taho Alif, ta faɗa tana kamo hannun shi. Dariya aka saka baban ya ciro wayarsa yana ɗaukar diramar da ake yi, ta rantse sai ya taso sun je. Da ƙyar ya zo ya ɗauke shi yana cilla shi suna wage baki duk su biyun. Ba ita ta dawo ba sai bayan magrib. Mai aikin ta ta tambaya Hanan ta ce tana wajen Hajiya. Bala'i ta fara, wa ya ce a barta ta je? Suna dining ta shigo. Hanan, ai Hanan na jiyo ta ta dira da ta ɓuya. Ƙarasowa ta cike da rashin mutunci ta ce, ba kin haifi naki ba? To ki bani ƴata kar ki cutar min da ita. Tunda taƙama kike kin haifi namiji zaki cinye gado. Wani kallo duk suka ɗago suna kallonta da shi. Fito Hanan, kar uwarki ta kai ni bango na nuna mata shayi ruwa ne. Fitowa tayi tana kwaɓe fuska, ita dai a wurin Alif za ta kwana. Tashi baban yayi ya durƙusa a gabanta. Kina ji na ko Hajiya ta? Ki je wajen Momi gobe ki zo da safe da ke ma za a tafi ofis. Ki riƙe abinki ko? Kai ta ɗaga tana zuwa inda yake a keken shi ta mai kiss. Bye bros. Dariya aka saka, ita fa a dole magana take. Ko kallon maman bata yi ba ta wuce, ita ma ta bi bayanta. Anty Safiya ya kalla, sorry madam. Baki ta kama, akan me ka ji ka da wani magana. Don Allah ai Hanan ƴata ce ko mamanta ta ƙi ko ta so. Haka ne ya faɗa yana komawa ya zauna. Ita ma ta zauna mamakin furucin da take na cewa ta haifi ɗa namiji.
Wai Ruƙayya, ba za ki daina magana da cikin nan ba sai ka ce Fahima ce a ciki? Ajiyar zuciya tayi kamar wacce tayi kukan awanni. To Umma. Jin yadda ta amsa ne yasa Umma dawowa kusa da ita. Tashi ki shirya ki tafi gidan Mairo kwa yi hira. Tashin tayi ta shiga ɗaki. Da kallon tausayi ta bi ta tana faɗin, Allah ka dube mu da idanunka na rahama, ka nuna mana inda yarinyar nan take. Anty Ruƙayya da ke ɗaki ta ce, amin Umma.